Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin hanyoyi su ma ko shi ma wanda ake samun san Allah, yardan Allah, kyautar aljanna shine hanya ta yin tawadu, ƙanƙan da kai. Bawa ya nuna shi ba kowa ba ne, bawa ya nuna shi mai rauni ne, bawa ya nuna shi ƙasƙantacce ne a gaban Ubangiji. Wannan yana sa Allah ya ɗaga darajar bawa mataki zuwa mataki, da ƙarshe kai Allah ya baka ya baki gidan aljanna ta hanyar tawadu. Babu mutumin da zai ƙasƙantar da kansa saboda Allah face Allah ya ɗaukaka sa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin abubuwan da baya so na cewa alkibaru radayi, shi girman kai, ujubu, jin izza, wannan mayafi na ne. Duk wanda ya sa shi ya ɗauki wannan izzan ya ɗora ma kansa, sai Allah ya nuna maka kai ba kowa ba ne. So babban abin da Allah yake so tawadu. Wani kissa da za mu kawo game da zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an samu yanayi na fari, tsanani ya kai inda ya kai, rashin ruwa ya kai, babu shuka, dabbobi na mutuwa saboda tsananin rashin ruwa. Wannan dalili ya sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita da al'umma baki ɗaya domin su yi sallah ta roƙon ruwa. Ga ɗabi'a su manzannin Allah, har wasu daga cikin bayan Allah idan suka je suka irin wannan ibada, wasu kafin ma su bar wurin Allah ke saukar da ruwa, wasu kafin su dawo gida, wasu suna dawowa gida za ku ga ruwa sun sauka. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita da al'umma da bayin Allah, aka yi sallar roƙon ruwa, aka yi addu'o'i, aka yi komai yadda ake, aka gama. Annabi Musa yana tsammani ya ga ruwa sun sauka tun ba su bar wuri ba, sai Allah bai saukar da ruwa ba. Annabi Musa sai ya shiga tunani, to me ya kawo? An roƙi Allah yanda ya kamata, an yi duk abin da ya ga bayan halittar Allah, kuma Allah ya fi kowa tausayin bayan shi. Yayi Allah bai saukar da ruwan nan ba? Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya munajati da Ubangiji, ya ce ga mu bayan ka mun fito neman gafarar ka, rahamarka, don shayarwarka, kaza kaza. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da cewar ba zan saukar da ruwan sama a wannan haɗuwar kuɗin ba a cikin ku ba, saboda a cikin kuɗin nan akwai wani bawa na guda ɗaya, in ji Allah, da yake aikata wani mummunan zunubi wanda Allah yana fushi da wannan bawa. Bisa wannan fushi da wannan laifin da bawa yake yi, Allah yake saukar da ruwan sama. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo, ya tashi, ya yi kuwa, ya faɗakar, ya ce duk wanda ya san a cikin mu ɗin nan yana aikata wani mummunan zunubi har wanda laifin shi ya kai ga Allah ya ƙi saukar mana da ruwa, muna roƙo don girman Allah ya tashi ya bar wurin domin Allah ya saukar da ruwa. Ana nan shiru shiru shiru, can kuma sai ga hadari ya taso irin malka malka ɗin nan, ruwa gadan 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 gadan, sai ruwa kawai, sai ruwa, sai ruwa. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya duba ya gani babu wanda ya tashi, kuma Allah ya ce sai wanda ya tashi, kuma ya san magana Allah gaskiya ce. Sai sake cewa, ya Ubangiji, ka ce ba za ka saukar da ruwa ba saboda akwai wani wanda yake aikata wani mummunan laifi a cikin mu sai ya tashi, kuma ba wanda ya tashi. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da cewar ai wannan jawabin da kai cewar duk wanda ya san yana aikata wani mummunan laifin da ke fusatar da Ubangiji har ya haifar da rashin saukar ruwan sama, ya tashi ba wurin. Sai wannan aka ce akwai kamar abin rufi a kansa, misali a ce kwatankwacin wannan, sai ya jawo shi sai rufe huskan shi haka, kamar irin da ya nuna tawadu, kamar yadda kissan take zuwa. A nan ya yi munajati, ya yi nadama, ya kushu, ya yi duk abin da zai da tuba zuwa ga Allah. Allah kuma ya karɓi tubar shi. Wannan dalilin sai ruwa suka sauka. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya sake cewa, to ya Ubangiji, ka sanar da ni, ka nuna min wani bawa ne wannan cikin bayinka ɗin nan wanda laifin shi ya hana saukar ruwan sama, yanzu kuma da ya nadama ya tuba gare ka ya Allah, shi kuma ya zama dalilin dawo saukar ruwan sama. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ai lokacin da yake laifin ban sanar da kai ba, saboda haka yanzu da ya tuba kuma ba zan sanar da kai wane ne wannan ba. Menene za mu ɗauka daga ciki? Shi na farko, mu yawaita tuba da istighfari, kuma mu san cewa zunubanmu da laifukanmu Suna jawo musibobi da bala'i waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Sannan mu sani cewar duk laifin da bawa yake yi, ya tabbatar da cewa daga shi sai shi ya san da wannan laifi. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Mutum ya ƙoƙari ya san cewar akwai lokacin da zai zo a kulle bakinka, hannayenka ne za su faɗi cewa su suka yi kaza, ƙafafunka sai su suka je ga kaza, kazanka shi yayi kaza yayi kaza. To don haka mu yi hattara kuma yi wata neman gafarar Ubangiji. Shi ma saƙo na gaba da nake so an sanar da mu shine cewar ko kun san akwai wani farin ciki da natsuwa da kuma bawa yake samu a lokacin da ya rufe kansa yake neman kusanci da Ubangiji, kamar misali haka da na yi kai haka. Ko kun san cewar wannan rufe kan yana baka wata irin natsuwa? Za ka ji kamar irin kana cikin ɗaki ne, kamar an rufe ka. Yana bata wata natsuwa da ka ja ka rufe kanka haka gaba ɗaya ɗin nan, ka fuskanci haka, za ka ji in wani abu daban. Wani zai ce, "To bari in gwada in gani." Wallahi ka gwada ka gani, za ka ji irin yadda za ka samu wani irin ciwo ɗin kamar ka killace kanka ga ka ga Ubangiji. Abubuwa kaɗan ne za ka ƙara ka ɗaran ma waninka a cikin neman kusanci da Ubangiji, amma walakin aktharan nasi la ya'lamu, sai da mafi yawan mutane ba mu sani ba, ba mu sani ba. Tawadu'u, ƙanƙan da kai, babban al'amari ne. Wata rana da azumi, banda azumin nan da ya wuce, wancan azumin kenan, shekara ɗaya da wani abu kenan. Sai na ina ga na taɓa ba da wannan labari. Sai na shiga in yi alwala, ana gab da kiran magariba, gab da shan ruwa. Sai waya na ta yi ringing, ban ina alwala. Da na dawo sai na ga miss call. To kafin in duba miss call ɗin, sai ashe an turo text, saƙo ta text cewa Imam Ahlus Sunna ne yake son magana da ni. To in kuka ji yadda gaba na ya dingi faɗuwa, fargaba da ce me na yi, wani abu na yi, duk da ni gwargwado alhamdulillahi duk abin da kuka muna ina a gaban iyayen malamai muke yi. So inda muka gaza za su kira mu su ce gyara kaza, ƙara kaza, lura da kaza kaza. Na ce ko laifin me na yi? Wallahi jiki na rawa. Sai na ɗaga waya sai na kira. To da shi Imamu Ahlus Sunna kowa ya san daga cikin kyawun ɗabi'unsa, ko ya rasu sai an faɗa, cewar mutum ne da yake da ƙoƙarin islahun bainan nas. Ƙoƙari ne, ma'aurata ne suka samu matsala ya gyara. A'a, wane da wane ne ya gyara. Shekarunsa sun kai, iya hikimomi da bai da Allah mishi ta kai. Yarinya ce take da matsala na gidan aure. To iyayenta kuma sun kai ga wata matsaya, yarinyar ta kai ga wata matsaya har ta je ga Hisba ta Kano da irin a ɗaura mata aure. Abu da ya zama abin da ya zama dole sai da ya dangane ga shi babanmu Imam Ahlus Sunna. Sai aka ce to kuma ni ne nake da wuƙa da nama tsakanin shi wancan ɗin da take so da kuma ita kanta ɗin, ina da sai a kanta. Sai aka kira ni ga yanda malam yake so, ga shara kaza. To lokacin da magariba sun ce to akar makalla, tun da bayani ne zan ba da, da an sha ruwa a yi min izini, ƙarfe nawa ake son in kira? Wallahi na kira ne mai bayani kuma ya taimaka. Kwanan nan ma sai take ƙara maimaita farin cikin ta ga Allah bisa zuwan da ta yi a gidansa da yadda Allah ya shiga cikin lamura ɗin. Akwai wani lokaci waya ce Dr. Bashir Umar, malaminmu na ƙasa, sai ya kira ni. Allah ya sa kuma sai na ɗauka kai tsaye ba tare da na san lambar ba. Ina ɗauka sai ce, "Wannan shiri da kuka yi, da Allah ina so a bani lambar wani." Shi ma in ga yadda nake farin ciki da godiya ga a har manyan malaman nan iyayenmu a cikin komai za su ɗaga waya su kira. To ina ta ga wanda zaka ga wai shi yana alfahari, wai shi bai baka da malami. To wai in ba duk wanda bai da malami, malamin sa shedan ne. Kake karanta da kanka, wahayi ake yi maka, wahayi ake yi maka, ka ce kai baka da malamai. Wallahi ina kallo yanzu ɗaya daga cikin malamanmu daga Bauchi ce su fa a Bauchi, wai ku ƴan Bauchi kun shiga wancan. Sai Isa ya ce su wai a Bauchi sun shiga wancan. To a gara baka Allah, Allah ya ba da mafita. Gaskiya kan akwai abin ban ta'ajibi a ce A'a, mutum ya nuna irin ya isa ɗin nan, ka isa amini. Har wani abin sha'awa ne a ce kai baka da mafaɗi? Kai wani abin birgewa ne, duk wani irin mai hankali ne zai ga kiman mutumin da babu wanda isa da shi. Ai ko abu ya taso za a ce a'a, wani wani uke, to ai mu wani magana. Ai daga cikin abubuwan da ke nuna kamala ɗan adam abu uku ne, biyu ne kawai zan iya tunawa. Daga cikinsu yana da kyau a ce an san wani idan baya gida yana gidan malam wani, yana makaranta, yana kasuwa, yana gidan wani. An san daga gida sai wuri kaza. Amma in ka kai ga gaba da za a ce wani ka wasa inda yake bai da tsari, baka da tsari ba, wannan ba a sa mutum da haka. Abu na biyu shine wannan da na faɗa, a ce wai kai ba wanda ya isa da kai. Kana abu idan a ce wai ba wanda ya ce maka bari ka bari, a a a a ba wanda ya isa da kai, wannan musiba. To amini, ta yaya za ka yi daraja? Ta yaya za ka yi kima ka yi daraja? Ai babban abin sha'awa ne, ba wai a Bauchi ba, a cikin layinku, a anguwarku, a danginka, a kazanku, wani zai ce maka yi bari bari bari. Amma wallahi kwanan da muka yi program da amini na Sheikh Aliyu Rashid Makarfi, yake cewa, yace duk wanda kaga baya biyayya ga iyayensa, in sun ce yayi ba zai bari, in sun ce bari ba zai bari ba, to ta wani dalili zai karɓi umarnin wani mutum a waje wanda ba iyayen suka haife shi ba? Ai ba wani abu. Malamai bayan Allah ne, su tawadu aka san su da shi. Ba a san su da rashin mutunci ba, ba a san su da rashin tarbiyya ba, su masu koyar da al'umma ne. To wannan ɗabi'an kenan ita kake so ka koyar da mutane? Ita ce ita kake so kowa ya zama tsagera? Jiya nake magana da wani Alhaji Jamilu Kankiya, intelligent person ne wallahi. Ya ce daga cikin abubuwan da suka kawo musiba ga al'umma arewa shine daga ciki akwai saukanmu daga tarbiyoyinmu na asali. Yadda za a ce ba a ganin girman naka ba, ba wanda ya isa ce kaza. Yanzu ko abu muke yi, za ga wani zai ce wani zai da ka kira waya ka ce mana kaza kaza ne, in ga har mun tambaye ka menene abun, to wallahi kana ƙasa da mu ne ko kuma idan dan daidai da mu kake. Amma duk waɗannan iyayen namu malamai ɗin nan ko shi a shekaru, in ka ce mana kawai a baka kaza, ba ma tambayar ka dalili wallahi. Wala ba ma tambayar ka dalili, saboda mun tabbatar da akwai abin da ka hango. Ittaqu firastal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen mumini bawan Allah, domin shi yana gani da hasken Allah. Halin da kake ciki, maybe yau da gobe an gane duk mai wannan ɗabi'a ga inda zai kare. Ana kallon kai bawan Allah ne, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Kai ai ya kamata a same ka da khushu'i da tsoron Allah, ba tsageranci ba, ba gigiwa ba. Ya za ce baka da natsuwa kana malami? Yaya yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwara'u hasanun walakin fil ulama ahsan. Tsantseni, taka tsantsan, wannan abu ne mai kyan gaske, amma a wurin wa yafi kyau? A cikin malamai. Same ka da tawadu da natsuwa da kamala, tafiyar ka daban, magana ka daban. Magana manzon Allah daki daki ce. Ka riƙa magana da hargowa, kana buɗe ito, ba tarbiyya ba ce. Malamai ku abin koyi ne, tun daga ku wakilai ne na Allah a doron ƙasa, wakilan manzon Allah ne a doron ƙasa. In ka hau kujerar da kake nasiha, kana wakiltar Ubangiji ne, kana wakiltar manzon Allah ne, kana wakiltar duka a zuwa gare ka. Me kake so ka koyar? Wace tarbiyya kake so ka bari? Su kuma sauran al'umma wani lokaci kuna zuga malamai ɗin, ku ta kabarbari akan mene? Me aka yi na kabara? Rashin mutunci za a yi ma Allahu akbar? Ko za a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ko za a ila haula wala quwwata illa billah? Ko za a hasbunallahu wa ni'mal wakil? Amma kuna sa kan da mutum ya ta kuna kamar zuga shi. Ta da fatar matasan malamai, da ban ce iyayen malamai ba a wannan gaban, da su ba su cikin wannan layi, waɗanda suke tasowa. Wallahi tallahi ku lura.
Wani kissa da zan faɗa, na faɗe ta har mai gidana wani lokaci ya ce wannan kissa ta yi kyau. Akwai wani bawan Allah, babban mutum ne, Allah ya mishi rasuwa, mutumin arziki ne. Wannan bawan Allah da ya rasu, ina ma hanyar Abuja ya rasu. To na isa Abuja kenan, inda na je sai ake ce ai an yi tsammanin ma ba zan zo ba saboda rasuwan. To ni kuma lokacin na kai Suleja, Kaduna Road kenan, almost in shiga Abuja kenan. To na isa, abin da ya kani ina gama sai na juyo, dare yayi, washe gari. To ko da na je gidan rasuwan, sai na tarar da wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, Malam Sakanau Zaria. Sai al'ummar da ke wurin, tunda na zo kuma an san alaƙata da shi mamacin ma, sai aka nemi ɗabi'a na duk malamin da ya zo zai yi addu'a, sai aka nemi in addu'a. To da na ga malam a zaune, sai na ce ba sai na addu'a ba. A ce, "Malam Abubakar, bismillah ka addu'a." Ce, "A'a, ai ga Malam Shek Malam Sakanau Zaria a zaunin ce ba zai ba. Na farko ya haife ni a cikin ku, ni ban san abin da bai fi ni ba wallahi, a wurin Allah ne wannan, shine Allah kawai ya sani. Amma dai duk wani abu in a karatu ya fi ni, na biyu ya haife ni, ya fi ni gogewa, ya fi ni komai ma ya fi ni, komai ya fi ni." Sai aka ce yin addu'a, sun ce ya zan yi addu'a wannan malamin dattijo yana zaune a wurin. Da ya gano an yi, an yi, an yi, an yi in yi addu'a, ba zan yi addu'a ba saboda, sai ce, "Malam Abubakar." Shi ma a lokacin ya kama sunan na, ba wai ya sani bane kafin nan, amma da ya ce Malam Abubakar, Malam Abubakar, sai ce Malam Abubakar, sun nau kusa da shi haka, akar makalla, sai ce ka yi addu'a. Sun ce, "Akar makalla, gaskiya tun da kana nan ni alhamdulillah ba sai na yi ba." Sai ce, "Malam Abubakar, ni ne na ce ka yi addu'a." To wallahi man da ai mun afuwa, ai mun alfarma saboda Allah. Sai da ya faɗa karo na uku sannan sai na yi addu'a. To da na gama, kun ga irin falala da fa'idar biyayya, sai ce in zo. Da na yi kusa da shi sai ce, "Ranar da duk babu mu to ku ne." Ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da daraja da baiwa, amma da yawansu wasu darajojinsu ba su gama bayyana ba sai bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun girmama lamarin shi, sun girmama wanda ya gabace su, haka suka tafi akan tsari. To dan me mu za mu zama ba mu da tsari? Ya za a ci baka da babba? Ya za a ci bamu da babba? Ya za a ci duk wannan manyan malaman nan namu duka za su kira su ce ma mutum ka bar abu, ka ce ba za ka bari ba? Me suka hango suka ce maka bari? Kuma yau da wani musiba ko bala'i zai shige ka, su ne kuma za su shiga gaba su ce su yi ruwa su yi tsaki su ce a'a a bari. Su shiga ina, su shiga ina, suna neman alfarma a hukumomi, a shugabanni, a jami'an tsaro, suna neman maka alfarma a ga girman su a bari. A kuma ba mai mutunci a idanka. Da Allah, masu tasowa, dan mu yanzu mun dan zo tsakiya kaɗan haka, ba mu kai can ba kuma mun ba ƙasa. Waɗanda suke tasowa na ƙasa ƙasa ɗin mu ɗin nan, da Allah ku natsu, ku riƙa duba waɗanda suka gabace ku. Fatashabbahu in lam yakunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kiram ribahu. Eh, saboda Allah, ku yi kamaceceniya da waɗanda suke nasara a rayuwa in ma ba ku zama kamar su ba. Domin kamaceceniya da waɗanda suke nasara a rayuwa kan a samu riba su. Kwanakin baya sai da na kira Malam Abubakar Alƙali Zaria, na ce zo zai mai tambayoyi, san tambayoyin da zai ba, amma yanzu gashi ina gaya maka Malam Alƙali Zaria, ka ji ka jiya a nan kafin in kira ka in gayyace ka a wannan gida mai albarka. Ne Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban Izala ta ƙasa baki ɗaya a Jos, ya zo ta'aziyya gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Alƙali Zaria yana daga cikin suka tarbo malam har suka rako shi a gidan zuwa gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam ya shiga yana ta'aziyya, amma Alƙali Abubakar Zaria shi ya fito tare da wasu ana wankewa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya cire rigar shi, kuma rigar da ya sa a ranar babbar riga kusa da yake da ke shiga, ya cire rigar da sai taguwa yana watsa ruwa ana wanke motar malam. Tawadu, ɗan da kai, abubuwan koyi. Amma mutum ce shi ba wanda ya isa ni wannan musiba. To ina menene wani abin sha'awa a ciki? Me shi wannan kaci ba wanda shi menene shi, me birge wanda ke ciki? Tare da fatar wannan nasiha da muka yi Za ta zama ibra amma ga masu hankali. Inda muke fatar Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Assalamu alaika ya Rasulallah.